Wato abin zai ba ma mai hankali mamaki. Babu irin gwagwarmayar da ba a sha ba da 'yan Hizba lokacin da wani bidiyo nasu ya fito ko aka samu wani bidiyo nasu sun je kame wani wuri, aka ga maza daga cikin 'yan Hizban nan suna kama mata suna sawa a mota. Aka dinga cece-kuce kan cewa abu ne wanda ya saɓa ma ƙa'idar musulunci. Ta ya za a yi namiji ya ringa taɓa mace, ya ringa riƙe mace? Ina ga lokacin nan social media ba irin dambarwar da ba a yi ba. Me yasa 'yan Hizba masu cewa aikin Allah suke yi kuma kare musulunci suke yi, me yasa namiji zai riƙe mace? Aka dinga wannan magana har ƙarshe ina ga magana nan ta jawo har shi da kan shugaban Hizba sai da ya ce ya yi murabus, daga baya aka daidaita aka dawo. Saboda yadda mutane suka yi ca a kansa suna ta maganganu kala-kala kan cewa wannan ba tsari ba ne, ya kuma saɓa wa ƙa'idar musulunci. To sai dai kuma a wannan lokacin fa kawai su 'yan Hizban kama matan suka rinƙa yi, ba wai sun kama su ba kuma suka cire musu hijabi. Amma aka yi wancan dambarwan aka nuna ai ana kishin musulunci, musulunci bai ba da dama ba, mu musulmai ne, arewa waye mutu waye tashi, aka dinga magana. Amma yau gashi wasu sun kama matan kamar yadda 'yan Hizba suka kama a wancan lokacin. Sai dai bambancin da kenan shine waɗannan ba wajen karuwanci aka kama su ba, ba kuma wajen wani aikin iskancin ko aikin banza aka kama su ba. Suna gudanar da abin da ya danganci addininsu ne, wato ibadarsu aka kama su. Kuma an kama su da kamalarsu da mutuncinsu, shiga tsaf, ba shiga ta 'yan iskan layi ba, ba shiga irin ta 'ya'yansu da suke yi su fito suna yawo ba, ba shiga irin ta 'ya'yansu da suke yi su shigo TikTok suna shirin suna rawan banza ba. Duka babu ɗaya cikin wannan, an kama su ne cike da mutunci, sun sa kaya manya wanda za su rufe duk asiran da ke tare da su. Asalin abin da nake so in ce a nan shine asalin shigar musulunci, irin shigar da musulunci take buƙata kowace 'ya mace ta rinƙa yi. To da wannan shigar aka kama su a matsayinsu na mata masu kima da mutunci. Bayan an kama su, sai kuma aka ringa cire wannan hijabin, ana tona musu asiri. Aka ringa cire wannan hijabin, wanda kowa ya san me ake nufi, menene hijabi a musulunci. Musulunci shine ya ba ma mata dama da umarnin su sa hijabi domin me? Suturce kansu. Domin an tabbatar da cewa duk jikin mace al'aura ne banda fuskanta tafin hannu. Amma banda wannan, duk jikinta al'aura ne. Wani wanda ba muharraminta ba idan ya ga wannan to ya ga al'aura, bai kuma kamata ya gani ba. Shin ina masu kishin musuluncin nan na baya waɗanda suka yi ta surutu akan cewa 'yan Hizba sun riƙe mata suna sawa a mota? Ina wannan masu kishin musuluncin? Ina masu kishin mata a wannan lokacin? Ko dama kishin na munafunci ne na wanda aka rena ne, an rena 'yan Hizba ne da suka yi aka yi ta surutu. Yanzu jami'an tsaro 'yan sanda sun gudanar, an yi shiru. Tambaya, dama an rena 'yan Hizba ne, dama reni ne kawai samun guri ne yake sa a yi maganan, dama ba kishin musuluncin ba ne da gaske? Idan har kishin musulunci ne da gaske, me zai sa wa'innan sun kama matan sun kuma cire musu hijabai, wasu ma an cire musu har ɗan kwali, amma saboda kawai ƙila kana jin kai baƙi da kuɗai ba, shikenan sai kai shiru? Kenan an yi daidai? Ai hijabi ba magana aƙida ake ba.
Ba magana aƙida ake ba. Akwai aƙidar da bata yarda da sa hijabi ba ne ba? Akwai aƙidar da bata yarda sanya hijabi irin wanda matan nan suka sanya shine hijabin mutunci ba? To me yasa wannan alfarma ce, wannan daraja ce, wannan kima ce wadda ya shafi musulunci, ba maganar aƙida ba. Me ya sanya aka yi shiru? Tattaki da muke yi wannan kun ɗauke shi wani abu na ɓangaranci, na aƙidanci. To mun ji kar ku yi magana idan an kama mu ko idan an harbe mu a wuraren, sai ku ce ai ba aƙidan ku ɗaya ba wannan, kuma ku ba ku ga inda ya zo ba a addinin musulunci, don haka ku ba ku san asalinsa ba ko kuma ba ku gamsu da shi ba, shi yasa ku ba ku da magana a ciki. To amma hijabi kuma fa, akwai wanda zai ce bai san asalinsa ba, bai san me ake nufi da shi ba? To me yasa za a yi shiru? Me yasa za a yi shiru? Kishin musuluncin dama na ƙarya ne, dama kwalliya ne kawai, ko dama dan kawai neman followers ne muke sa mutane ke kyan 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 idan sun ga wasu sun yi waɗanda suka rena? Me yasa? Abin da mamaki. An yi duk wannan abin, babu wayanda aka bari suna yawo da wannan labari suna Allah wadai, sai su 'yan shi'an da kansu. Sai su 'yan shi'an da kansu. Kamar su kaɗai ne musulmai, kamar su kaɗai ne suka san darajar hijabin, kamar su kaɗai ne suka san mutuncin hijabin, kamar a aƙidarsu ne kaɗai aka yarda a sa hijabi dama. Wanda kuma ba haka ba ne, kowa ya sani. To dan Allah dan Annabi, me muke so mu zama al'ummar Najeriya? Me muke so mu zama? Ina son zuciyar nan namu zai kai mu? Sannan kuma ta ya muke tunani? Baka tunanin cewa wannan abin da aka yi ma 'yan shi'a, don kai ka san cewa an fi jin tsoron 'yan shi'a a kanka kai, in dai a gwamnatance ne, ƙarya kake ka ce an fi jin tsoron ka kai awa. To yanzu ka ƙaddara yadda aka yi wannan wa 'yan shi'a, kana tsammanin wata rana uwarka za ta sha, ƙanwarka za ta sha, ko matarka? Kana tunanin wata rana kawai sai ya zama jami'an tsaro sun kama ta sai su barta da hijabinta? Kana tunanin shikenan kai ka sha? Yadda aka yi ma 'yan shi'a yau, idan aka yi shiru, to tabbas wata rana za a kama naka ko za a kama naku, kuma za a yi musu fiye da abin da aka yi wa 'yan shi'a. Daga lokacin kuma magana za ku yi ko za ku sake yin shiru ne, saboda waɗanda suka isa ne suka yi. An fito muzahara ana tattaki ne. Tattakin nan da yawan matasanmu yanzu an haife su ne sun taso sun ga cewa 'yan shi'a suna gudanar da wannan al'amuran nasu. Kuma tun da ya taso bai taɓa jin an ce wajen tattakin nan ba ana cikin tattakin nan 'yan tattakin nan suka wof suka faɗa shagon wani suka kwashe mai kaya. Bai taɓa jin an ce haka nan ana cikin tahiya kawai 'yan shi'a suna ganin wani suka kaushi da duka ba. Hanyar da muke bi idan muka san muna tafiya da datti, muna ciye-ciye, masu tsincewa masu gyarawa muke sanyawa a baya bayan an gama lalatawa an wuce, su su zo su share inda muka zauna domin kiyayewa. Motoci muke da 'yan masu ba da hannu domin kada a samu cunkoso da za su ringa ba wa motoci hannu suna wucewa. Ba mu damu ba sai gwamnati ta kawo mana duk wannan. Muna yi wa kanmu. Mu kawai a mu mu yi addininmu shine. Amma duk haka bai yi ba. Ko mutane ba sa ganewa, ba sa fahimtar. To za mu tsaya gaban Allah da kowa da kowa, kuma kowa zai yi bayanin abin da ya aikata da kuma matakan da ya ɗauka wa rayuwarsa. Ba wai iya mu kaɗai ba ne.